Wasu suna zuwa musamman don su zo su damfari jama'a cikin harkan aikin hajjin nan. Har kullum muna kira ga su mahajjata da su lura da irin wa'annan mutane. Mutane suna taking advantage in ƙarancin ilimin mutane ne. Sai su zo su baka dala 1 su karɓi dalan ka 100. Ta'awuzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Alhaji Abubakar Muhammadu Ibn Grema Mai Tikau, Amirul Hajj na jihar Yobe na wannan shekara. To alhamdulillahi, mai girma gwamna ya ba wa kowane mahajjaci daga jihar Yobe riyal 300 don tallafawa game da hadaya. To wannan dai abu ne wadda dama an saba, kuma wannan shekaran ya zo da wuri, inda ana ɗan jinkirtawa sai gurin Arfa, amma wannan shekaran gashi nan tun da farko farko gashi an ba wa kowane mahajjaci riyal 300. Ɗazu muka je muka yi supervising, kowa kuma ya samu nashi, alhamdulillah.
Amma kamar me yasa sai ba a bari sai a Arfa ba, misali kamar?
Akan samu akasi ne wani lokaci, kaga mutane suna dukufa gurin addu'o'i da sauransu, ka sake kiran jawo hankalinsu su dawo gurin rabon kuɗi, to sai kaga sun shagalta da abin da ya kawo su ma. So muka ga dacewar cewa a ba wa mutane da wuri su samu su ba da abubuwansu a kan lokaci.
Kamar alhazan nan sun kai nawa haka? Riyal 300 dai yana da yawa.
Gaskiya ne. Alhamdulillah, gaskiya riyal 300 yana da yawa. Alhazanmu sun kai 1,098, kuma cikin ikon Allah kowa an ba shi wannan riyal 300 ɗin. Mutane an san irin abubuwan da suke ciki, kuma in aka zo nan gurin duk iya guzurinka da kake da shi ya ƙare. So irin wannan tallafin yana taimakawa matuƙa. To lura da irin wannan ne yasa ya ba da wannan tallafi don ya tagaza wasu alhazanmu, kowa da ya samu ya biya kuɗin hadaya cikin kwanciyar hankali da walwala. Alhazanmu kullum muna kiransu tun lokacin da muka baro Damaturu zuwa Maiduguri har zuwa Madina akan addu'o'i ga ƙasa da kuma ita jihar mu da kanta, sannan da shi mai girma gwamna wadda ya tsayin daka yake ganin duk abubuwa yake tafiya daidai. So alhamdulillah, muna kira gare su da kar su relenting, da su duƙufa gurin addu'a. Addu'a shine ya kawo mu, da ibada ne ya kawo mu. So dole a yi taking daman wannan ibada da aka samu, a yi addu'a a ƙasa, a yi addu'a a gwamna, sannan a yi addu'a a jiha kanta. To babban fata da burinmu dai shine kamar yadda muka zo daga gida lafiya, to mu zo a yi aikin hajji lafiya, a gama lafiya, kuma kowa ya koma ya sami iyalansa lafiya. Ba mu da wani fata da ya fiye haka.
Akwai matsala ta damfara ɗin da ake ta fama, hatta a jihar Yobe ma akwai wani wanda aka damfare shi kuɗaɗensa da yawa. Me za ka ce a kai?
Eh, gaskiya ne, ba shi ɗaya ba ma, mu daga jihar Yobe mun samu irin wannan cases ɗin har guda tara. Wasu suna zuwa musamman don su zo su damfari jama'a cikin harkan aikin hajjin nan. Har kullum muna kira ga su mahajjata da su lura da irin wa'annan mutane. Mutane suna taking advantage in ƙarancin ilimin mutane ne. Sai su zo su baka dala 1 su karɓi dalan ka 100. To gaskiya mun samu cases ɗin a jihar Yobe har kusan mutum tara, sannan kuma sauran jihohinmu na arewa ma da yawa mun gani, daga Niger, daga Kano, daga ina, akwai irin wa'annan cases ɗin da yawa ma. To mu dai namu ya taƙaita akan tara ɗin ne. To gaskiya muna kira ga jama'a da kar su yadda suna fita daga cikin group. Yawanci wadda ake damfaran su nan zaka gan su ɗaiɗaiku suke tafiya, mutum shi ɗaya za a tare shi a hanya a yi mishi wannan damfara. Amma in kuna tafiya a cikin mutanenka, Ayari, yawwa, to ba zai wahala a yi maka haka, dan dole wani a ciki zai alerting ɗinka cewa wannan ba mutumin kirki ne.
Ayari haka.
So yawanci wadda suke zare kansu su je su kaɗai, su ne aka fi samun akasi. Abin da muka lura da shi kenan, su aka fi samu ake damfara haka ɗin. So mu dai daga side ɗinmu da muka sami irin wannan case ɗin, mun kira su su mutum tara ɗin, kuma mun duba yadda za mu yi mu tallafa musu da yardan shi mai girma gwamna ɗin. In Allah yadda akwai abubuwan da muka tanada don su iya wadda suka samu genuine case irin wannan ɗin. Eh, a insha Allah duka ma mun kira su saboda guzurin su ne yawanci aka kakkarɓe. Guzurin su ne, to kaga mutum kuma yana zaune a nan ba guzuri, babban matsala ne. So immediately mun zauna a matsayina na Amirul Hajj, na kira kwamitin mu, mun zauna, mun yanke hukuncin za mu ba su tallafi na taƙaice dai kusan rabin guzurin nasu. Wannan kuma cikin ikon Allah mun gaya mai girma gwamna kuma ya amince da haka ɗin. To alhamdulillah, gaskiya sai dai godiyan Allah kuma yabo ga shi mai girma gwamna da yake ba mu duk Abubuwan da muke buƙata don tafiyar da su.